Allah ya yi duk abin da jagora zai, ya riga da ya ba mu duk wata dama. Ƙarshen adalci ya yi mana, kuma mu muka yadda, muka sahale, muka sariyar, muka ce a yi, mun yadda, mun amince. So bai kamata ko me zai faru mu dawo daga baya muna sukal lamiri da mutunci da muhibba ta jagorori, muna cewa sun yi abin da ba su dace ba. Hasali ma jagororin nan wa'anda aka zaƙulo, sai da aka ƙara ce mana mun yadda da wa'annan, muka ce mun yadda, saboda already mutane ne masu imani, masu hange, masu tunani, masu sanin ya kamata. Saboda haka ni ina ganin Gwale a barwa Mojo.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Nura Aliyu Kabuga, inkiya Uncle.
Kuma a iya cewa wani ɗaya daga cikin waɗanda suka fito ko kuma suka nemi takarar shugabancin ƙaramar hukumar Wace.
Haka ne, ina daga cikin 'yan takarkarin ƙaramar hukumar Gwale, takara ta ciyama.
To, me ke tafe da kai wannan fili a yau?
Abin da yake tafe da ni shine na zo ne na yi magana akan abubuwan da suka faru a wajen zaɓen fidda gwani na 'yan takarkarin ciyaman na ƙaramar hukumar Gwale. Abin da ya faru ko kuma da kuma wasu abubuwa na rashin jin daɗi da suka taho tattare da haka. Abin da ya faru a wannan lokacin, bayan an je an wuce gaɓar tantancewa duk da aka yi, sai aka je gaban jagora domin a yi sulhu. Jagora ya fito ya ce 'yan takarkaru a Gwale, ƙaramar hukumar Gwale taku ce, ku kuke da gwamna, ku kuke da kwamishinoni, saboda haka muna buƙatar a samu haɗin kai da consensus mai kyau a tsakaninku. Saboda haka za mu ba ku dama ku je ku fidda ɗan takara, ku yi sulhu a tsakaninku. In ma hakan ba ta yiwu ba, za ku dawo gabanmu, in ya so sai mu ba jagorori dama da wa'anda kuka yadda da su, kuka aminta da su, su fitar da 'yan takara. A take nan ko motsi ba a yi ba, dukanmu sai muka haɗe baki akan cewar mun ji, mun yadda, mun amince jagorori su fidda mana ɗan takara. Jagora ya ce a yi haka, muka ce haka muke so. Aka zaɓo 'yan jagororin nan mutum biyar. Daga ciki akwai mai girma Honorable Abdullahi Zubairu Imam Abiya mai imani, akwai Honorable Alhaji Garba Diso, akwai kuma Dr. Abubakar Labaran, kwamishina na health, sannan kuma akwai Honorable Abdulmajid Mai Rigar Fata, memba na ƙaramar na Gwale constituency.
Majalisar
sai kuma ina majalisar jiha. Sannan kuma akwai woman leader Hajiya Halima Ubajali. Ya ce to wa'annan sun yi? Muka ce eh, sun yi. Kun aminta da su, kun yadda? Muka ce mun yadda, mun aminta. To a nan take sai jagora ya sallame mu bayan ya gama karɓar gabatarwa kowa da kowa, ya ƙara sa mana albarka, muka fito muka tafi. Abin da ya biyo to daga baya shine wannan dama mu muka ba jagorori dama. Bai kamata a ce daga bisani an ce wani tsagi ya ja tunga yana ƙoƙarin haɗe kan wasu 'yan takarkaru, ana gurɓata musu tunani akan cewar su fito a yi tawaye. Jagorori sun yi son zuciya, sun yi son rai, wanda aka tsayar bai cancanta ba.
Amma kana gani to ba su yi wannan abu da san zuciyar da suke zargi su wancan tsage sun yi ba?
To abin da ni nake kallo a nan shine, ko ma dai menene, tunda aka fito jagora ya ba da wannan ƙofar, ya ce ku je ku yi sulhu, in ma hakan ba ta yi ba ku fidda, ku yadda da amince da jagorori su yi muku sulhu. Bai kamata daga baya a fito ana kayya kayya akan ba su yi adalci ba. Ba daidai ba ne ba. Wannan cin mutunci ne, cin zarafin jagorori ne, sannan kuma ƙin yadda da ƙaddara ne. Saboda ni a tunanina ba lallai dole ciyaman ɗin nan mutum ɗaya ne, sannan kuma akwai sakatare, akwai vice chairman. Saboda haka me muke wa wannan gudun, me muke wa garaje? Duk fa wani abu da zai faru, Allah ya riga da ya kaddara ya faru. Asa an takrahu shay'un fa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'un fa huwa sharrul lakum. Ta yiwu kana son abu, kana matuƙar ƙaunar abun, amma abin ya kasance sharri ne a tare da kai a wannan lokacin. Ko kuma ka zo kana ƙin abu, Abun nan kuma baka sani ba, alkhairi ne a tattare da kai.
Amma baka gani wannan warewa da kai, kana ganin wancan tsagi ba su kyauta ba, za su ga kamar kana daga cikin waɗanda aka haɗa baki kila aka musu wani abu da suke ganin cewar ba kyauta ba?
Ko kaɗan, ko kaɗan, saboda ni na fito ne daga mazaɓar Kabuga. Sannan mazaɓar Kabuga a yanda muka to, abin da ma ya sa mana tunani da hoɓɓasa akan cewar mu fito mu nemi takarar nan, saboda tun lokacin da aka kafa Kwankwasiya, Kabuga ta Kwankwasa ce. Kuma muna da matsala na rashin samun wakilci daga cikin masu fitowa, saboda daga cikin mutanen yankinmu, saboda rashin fitowa a nemi takara. So a wannan gaban muka fito da fatan cewar za a dubi wannan yanki namu. To amma duk da haka, abin da nake kallo a nan shine ma asabaka lam yakun li aka wa ma akhadaka lam yakun li yusibuka. Duk abin da ya same ka, Allah bai kasance dama wannan abin zai kuskure maka ba. Duk kuma abin da ya kuskure maka, Allah bai kaddara ma zai same ka ba. So ina ganin duk wani abu da ake yi, already komai da zai faru daga samuwar duniya har zuwa ƙarshen ta, already Allah ya gama rubutunsa.
Wai kasancewar irin waɗannan cece kuce da kuma maganganu na cewar wasu jagorori ba su yi abin da ya kamata ba wurin fitar da ɗan takara.
Babu abin da zai canza.
Ba ka gani kai ma misali a naka tsagin kamata ya kamara su wancan tsagi baya da suke ganin cewar an yi abu na san zuciya wurin fitar da 'yan takara?
To ai idan na yi haka, kamar ina jayayya ne da hukuncin Allah da ƙaddara ta. Saboda ai mulki na Allah ne. Babu wani mahaluki da ya isa ya ba wani mulki. Saboda Allah ma ya faɗa shi mulki nasa ne, shi ke bayarwa ga wanda ya so. Saboda haka komai yayi me kuke tunani, wane wane ubangidan wane ubangidan wane, sai dai a yi sala, amma duk abin da Allah zai ya riga da ya yi shi. Saboda haka ko da duniya za ta wa in ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka wa in ijtama'u ala an yurdika bi shay'in lam yurdika illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Duk duniya in suka haɗu akan su taimake ka ko su amfana maka, in Allah bai kaddara hakan a tare da kai ba, ba abin da suka isa su. Haka zalika idan sun taru domin su cutar da kai, babu abin da suka isa su yi maka sai abin da Allah ya kaddara ma. Rufu'atil aqlam wa jaffatis suhuf.
Wai kasancewar dama tun a lokutan baya ko tsarin ku na Kwankwasiyya an sha zarge-zargen cewar wurin fitar da ɗan takara dama ba a fiye bin tsarin da ya kamata ba kamar yadda ake gani a sauran jam'iyyu a yi su zaɓe matakin primary election da sauransu. A idan irin waɗannan suna faruwa, ba ka gani za ku riƙa rasa ɗimbin magoya baya ko kuma matasa kamar irin na tsagin ku da wasu suka ja tunga suka ce a suna sukan tsarin?
To gaskiya dai a wannan gaba duk abin da ake tunani, saboda ni zan iya magana ne akan wanda ya faru akan idona. Ina ganin ƙarshen adalci kai Allah ya yi duk abin da jagora zai ya riga da ya ba mu duk wata dama. Ƙarshen adalci ya yi mana, kuma mu muka yadda, muka sahale, muka sariyar, muka ce a yi, mun yadda, mun amince. So bai kamata ko me zai faru mu dawo daga baya muna sukal lamiri da mutunci da muhibba ta jagorori, muna cewa sun yi abin da ba su dace ba. Hasali ma jagororin nan wa'anda aka zaƙulo, sai da aka ƙara ce mana mun yadda da wa'annan, muka ce mun yadda, saboda already mutane ne masu imani, masu hange, masu tunani, masu sanin ya kamata. Saboda haka ni ina ganin Gwale a barwa Mojo. Yawwa.
Ma'ana kana tare da shi.
Ina tare da shi 100%, 1000%, kuma zan sa ƙafa ta duk inda ya ɗaga sawunsa zan saka ta. Za mu yi tafiya ɗari bisa ɗari.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina so na yi godiya ga mai jagoran Gwale Katokaf, Honorable Alhaji Abdullahi Imam Zubairu Abiya, mai imani, saboda dama Gwale tana buƙatar mutane irinsu, matasa masu jini a jiki, masu energy, saboda kusan su muke kallo a matsayin madubanmu a siyasance. Saboda haka Gwale tana kan saiti, lokaci kuma yayi.